Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa a cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood. A'a, don Allah kada ka yi, a'a, don Allah kada ka yi. A cire a huta matsiyaci, ku bar shi ya rayu domin ya zama abun kwatance kuma tarihi, haka zalika kuma labarin gaske, kuma ya zama abun kunya ga ahalin shi. Wani kagaggen hoto daga shafin jaruma Maryam Abiola, wato tsohuwar matar Adam A. Zango, kan masu yin fyaɗe. A wayo, da zafi, da zafi. Wannan shine ƙarshen hukuncin masu aikata fyaɗe waɗanda suke kau da mutunci, kima, haka zalika har da martaba ta 'ya'ya mata su keta musu haddi. Jin daɗin ku bai wuce na minti 5 ba, amma su kuma kun ɓata musu dukkanin ilahirin mintunan da suke a cikin rayuwarsu. Idan har yana ganin cewar hakan daidai ne a gare ta ta rayu da abin da ya mata har abada, to shi ma kuma ya zama daidai ya rayu ba tare da mazaƙuta ba. Ya kamata ku sani, ku daina aikata wannan jahilcin da kuke yi. Dole ne mu haɗu mu dakatar da abun. Wannan ai hauka ne. Kai, ya kamata dai mu bar wannan abun. Stop rape, stop rape, stop raping women, stop raping children. Say no to rape, say no to rape. Wallahi abin yayi yawa. Ya kamata dai a dinga yin hukunci. Idan har ba a yin hukunci, haka za su kasance kamar karnukan layi ko kuma karnukan jeji, su dinga bin mata suna fyaɗewa duk inda suka gansu. Wannan ai cin mutunci ne. Wallahi wannan abin bai dace ba. Ga dukkan alamu jaruma Maryam Ebilo ta ɗau fushi kamar yadda kowa da kowa zuciyar shi ta harzuka. Duk wanda ya san martaba 'ya'ya mata sai zuciyar shi ta harzuka wannan lokacin da ake fyaɗe su tamkar 'ya'yan kaɗanya. Wallahi Allah, wannan abin bai dace ba. Magana gaskiya shine a tashi tsaye domin a yi hukunci na gaskiya. Mafita ita ce kawai a rataye masu yin fyaɗen nan. Hang the rapist, hang the rapist, hang the rapist. Saƙon kowa kenan, say no to rape a shafukan sada zumunta domin dakatar da wannan barna da ake yi a arewaci da kuma kudancin Najeriya da sauran ƙasashen ƙetare. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.